Salamu alaikum, jira, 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 jira. Idan bidiyo nan ya zo gabanki, to wallahi ba coincident bane, Allah yana nufin ki da alkhairi. Na zo muku ne mata, kun san ni kullum ina tare da ku. Zan gaya muku gaskiya yadda za ku yi rayuwanku ya kyau. Duk wanda za ta zuga ku, wallahi wai ku nema 'yanci a ɗakin ku, mazan ku na aure. Na rantse muku da girman Allah, ba masoyiyar ku bace. Ke da kika rena mijinki, kika mai da shi mutumin banza, bai da daraja, kina gaya masa magana anyhow. Na rantse miki, ki wanke hannunki da kyau, ki tuba wa Allah, ki tuba mishi, ki koma gare shi, ki lallaba shi, ki riƙe shi hannu biyu, ki rufa kanki asiri, ki zauna a ɗakin ki. Kun ga waje? Kun ga abin da yake faruwa yanzu a waje? Kun ga yadda mata suke bin maza? Kun ga yadda ake kira na, ake gaya mini, mata suke kira na, suke gaya mini yadda mata suke bin mazajensu, kuma daban-daban course. Zamani ya zo, kun je wajen shopping, kun je irin supermarket za ku yi sayayya, kun ga abin da mata suke a wurin? Yarinyar ta sha kwalliya ta je wurin fa, ba wai shopping ne ya kai ta ba fa, ta je ne ta ga wanda ya ɗan yi sayayya da ƙarfi dan wani abu, ta nema yadda ita ma za ta yi rayuwa. Wannan shine ake cewa ku nema 'yanci? 'Yanci ya fi 'yancin da addinin Allah subhanahu wataala ya baku a ɗakunan ku? Kina zo ne a miki komi? Ku girmama mazajen ku, ku bi Allah, ku bi auren ku, ku rufa kanku asiri, ku zauna a ɗakunan ku. Wallahi idan aure kwanan nan aure na mutuwa, jama'a, aure na mutuwa, kuma rashin haƙuri shi yake kawo wannan. Abinda haƙuri bai baka ba, rashin shi bai taɓa bayarwa ba. Idan ku kika rena mijinki ya sake ki, zaki zo ki bautawa kwarto akan hanya. Zaki zo wani na gaya miki magana kina lallaba shi. Wallahi ni dai shawaran da zan baku shine ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi auren ku. Allah ya daraja ki, ya baki miji, ya killace ki, ajiye ki a ɗakin ki. Idan mijinki yana halin da bai da kyau, ki nema masa shiriya a wurin Ubangiji. Kun ga abin da mata suke yi, matan aure, zawarawa, 'yan mata, ban ce duka ba, wasu daga cikinsu. Kar a ce na ce duka, amma majority, wallahi abun ba daɗi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mata, ku bi Allah, ku bi aurenku. Saki ya yi yawa kwanan nan, saki ya yi yawa. Wanda sun kira ni suna gaya min auren su ya mutu ya yi yawa. Bana jin daɗin in ji aure yana mutuwa. Yanzu da kika koma gidanku, wallahi ko a ɗakin mahaifiyanki ne sai kin yi haƙuri. A nan ne zaki gane darajan shi. A sai zai je nema ko ya kawo, ko ba lafiya zai ba da cefe ne. Mu da mazajen mu suka rasu, ku tambaye mu, za mu ba ku labari. Allah ya ji kansu da rahama. Ku kuma da kuke ɗakunan ku, wallahi ku gyara, ki gyara jikinki, ki yi tsafta, ki kula da mijinki, ki kula da cikin shi, ki masa magana da murya mai taushi. Allah ya ba ku zaman lafiya a ɗakunan ku.